Pathology, hematology, chemical pathology, and microbiology units, each equipped to deliver clarity and confidence. The radiography department is a marvel of modern imaging with CT scan and MRI suites, ultrasound and X-ray rooms, all designed to illuminate the unseen and guide the healing journey. For mothers and newborns, the SCBU, antenatal clinic and main labor rooms offer safety, dignity and hope. Every heartbeat matters here. And for minds that will shape tomorrow's medicine, the hospital offers lecture halls, microbiology labs, a comprehensive medical library, a sanctuary of knowledge and discovery. From consultation rooms to operating theaters, from pharmacy counters to administrative suites, every detail reflects a commitment to quality, integrity, and service. Established with pride, built with purpose, and powered by vision, the hospital stands as a testament to what is possible when leadership, innovation, and compassion unite. Northwest Specialist Hospital Sokoto, where healing begins and excellence never ends. Distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto.
On the news tonight, the Sokoto State government moves to revive the old Sokoto Furniture Factory House towards generating more revenue for the state. 30 female journalists to be trained on gender-based violence in Sokoto by the Gender Educators Initiative in the state. Dadi Adare Foundation supports the less privileged patients for their medical bills at the General Hospital in Kware, local government area of the state. A lovely evening and thank you for joining us tonight. Today is Monday, 27th of October 2025, which is equivalent to 5th of Jumada al-Ula, 1447 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Berniwa. The Sokoto State government has commenced preparation to revive the Sokoto Furniture Factory, which has not been functioning for more than a decade. This was disclosed by the special advisor to the governor of Sokoto State on Industrial Development, Honorable Abubakar Buda Amanawa, during an interview with Alu TV News. Ibrahim Ahmad Aikin Allah has the details.
Established in 1973, Sokoto Furniture Factory was one of the first generation companies in Sokoto State, with the state holding the largest share, followed by present-day Kebbi and Zamfara states, along with private investors.
Company before is the largest company in all the northern state of Nigeria because it has the capacity as at then, it has the capacity of accommodating or employing about 10,000 employees.
The factory has a history of producing luxury furniture for government offices, including the government house, as well as for private homes within and outside Nigeria. Its products were known for their high quality and international standards.
Sokoto Furniture Factory, as you have said, is down for now. Yes, I will agree with you that it is down because for long Sokoto Furniture Factory has been created or has been established since when we are in old Sokoto State, that is Sokoto, Kebbi, and Zamfara. Sokoto State has its own share, Zamfara has its own share, Kebbi has its own share before the division. They are working together in harmonious, they are working in harmonious working relationship.
While speaking to Alu TV News, the Special Advisor on Industrial Development, Honorable Abubakar Buda Amanawa, noted that all necessary plans have been put in place to revive the company in order to boost the state's economy.
Inshallah, the company will soon be revived because the governor has ordered us to go and take all the necessary data, to bring all the information about the company, the pros and the cons. We are collecting data, or we have collected data, we are submitting the report to the governor.
The acting general manager of the company, Abubakar Esiao, said the revival of the factory will undoubtedly reduce the unemployment rate in the state. Also speaking, Engineer Musa Muhammad Mabera described the Sokoto Furniture Factory as the mother of all furniture industries in Sokoto State, noting that it has trained about 90% of professional furniture makers in northern Nigeria. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
As part of efforts to curb the rising menace of gender-based violence in Sokoto State, the Gender Educators Initiative in the state has announced plans to train over 30 female journalists on GBV in Sokoto State. Executive Director of the initiative, Shafatu Suleiman, made this known during an advocacy visit to the Sokoto State chapter of the Nigerian Association of Women Journalists, NAWOJ, at the NUJ Secretariat in Sokoto. Aminu Al-Hussein Amanawa has more.
During the visit, Executive Director of Gender Educators Shafa'atu Suleiman explained that the upcoming training aims to equip female journalists with knowledge and skills to effectively report on, advocate for, and raise awareness about issues related to gender equality and women's empowerment, saying her visit is aimed at officially informing and seeking the support of NAWOJ leadership ahead of the upcoming training.
We just decided that being NAWOJ, the mother body of all female journalists in Sokoto, you owe us a respect to come and tell you about what we are going to do. That's the purpose of our visit here.
Shafa'atu Suleiman emphasized that the media plays a crucial role in shaping public perception and influencing policy decisions, making it essential for journalists to have a deep understanding for gender-sensitive reporting.
There is a gap in how we report stories when it has to do with gender-based violence. We, instead of us to try to put the perpetrator at the forefront, we victimize the victim more.
She further highlighted that the training will not only focus on reporting techniques, but also building confidence and leadership among participants. Responding, the Vice President Zone A of the National Association of Women Journalists, Rabi Muhammad Gwadabawa, assured the organizers of their full support for the upcoming training.
This is quite impressive as the training and the opportunity came to us at the right time.
Rabi Gwadabawa commended gender educators for their commitment to building the capacity of female journalists and reaffirmed NAWOJ's readiness to collaborate in ensuring the success of the program. The event is expected to bring together female journalists from various media organizations in Sokoto State. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Hundreds of patients are expected to benefit from a free medical and dental outreach taking place at Magajin Rafi Primary School, Tudun Wada area of Sokoto State. The outreach is being conducted under the umbrella of the Association of Dental Therapists Surgery Tech of Nigeria Sokoto State Chapter. Ibrahim Ahmad Aikin Allah will tell us more.
The free medical dental outreach attracts many patients from all nooks and crannies of Tudun Wada Eward in Sokoto State and beyond. Apart from free consultations and treatment, free medications were also provided to ensure patients' welfare as part of the program's objectives. The initiative is aimed at honoring the First Lady of Sokoto State, Hajia Fatima Ahmed Aliyu Sokoto. While commending the association on behalf of the residents of the area, Samail Abubakar described the intervention as timely.
It's something that it's urgently and utmostly needed in the society. You know, health, they say, is wealth.
So any society that has no health is a kind of society that is lacking behind. So we actually thank God for this kind of program. These are the kinds of program we always look out for.
The chairman of the association, Bello Shehu Abdullahi, and the secretary, Mubarak Sadiq Mana, highlighted the purpose behind organizing the outreach.
The reason behind the organizing of this dental outreach is to help the vulnerables, those that don't have access to receive proper care in appropriate health facilities. So time by time, we used to organize pre-dental outreach within the communities in order to help the vulnerables.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Thank you, Ibrahim. And don't forget you are watching Alu TV Live News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now back to the news. As part of its ongoing efforts to support patients with medical expenses and daily needs, the Dadi Adare Foundation has paid a visit to the General Hospital in Kwara Local Government Area to assess the condition of patients. The foundation also assured that similar visits will also be extended to other hospitals across the 23 local government areas of the state. Amina Hassangumi reports.
Earlier, the foundation's delegation led by its chairman, Nuruddin Aliyu Sodangi, visited various wards including the labor room, male and female medical wards, offering prayers for Allah's mercy and wishing patients a speedy recovery. Aliyu Sodangi explained that the mission and vision of the foundation are centered on assisting the underprivileged in society with the support of the Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Alhaji Ibrahim Dadi Adari. In his remarks, Hassan Shettima commended the Sokoto State Government for its efforts and called on well-meaning individuals to emulate the gesture by supporting the needy. Some of the beneficiaries expressed appreciation for the foundation's kindness and prayed for the success of the present administration, describing it as a government for the vulnerable. Amina Hassan Gumi reporting for Alu TV News.
The Nigeria Air Force Officers' Wives Association, NAFOWA, has taken the fight against breast cancer to the grassroots with a sensitization work and awareness campaign in commemoration of Breast Cancer Awareness Month. Ibrahim Wada has more.
The event, held in Mana Community District, brought together the wives of Air Force personnel and members of the host community. The work was organized to educate participants on damages of breast cancer, the importance of early detection, and practical ways to prevent the disease. Group Captain Henry Nanli Gumut of the Nigerian 119 Composite Group Sokoto emphasized that awareness and regular checkups remains key to saving lives. He added that NAFOA's initiative aims to empower women with knowledge that could help reduce breast cancer cases among families and the wider community. Health experts also deliver lectures on the symptoms, causes, and prevention of breast cancer, encouraging women to take proactive steps toward their health.
Breast cancer is a major health issue for African women, being the common cancer and the leading cause of cancer-related death in the continent. So most of it, they run in the family, and less than 10% of it, they occur sporadically. So what I mean by this is most of the case of breast cancer is genetically inherited. So it runs in the family.
Right, and turn the other side as well. You do that while also noticing any change in the size, any maybe difference in the skin consistency of the breast. Maybe you notice in one side of the breast, maybe there's something protruding.
The work ended on a note of hope and solidarity as participants pledged to spread the message that early detection saves life. Ibrahim Moda reporting for Alu TV News.
Thank you, Ibrahim. And that is all we can take for today. But before we go, here are the main points again. We told you earlier that the Sokoto State government has expressed determination to revive the old Sokoto Furniture Factory House towards generating more revenue for the state. You also heard that the Gender Educators Initiative in Sokoto planned to train 30 female journalists on gender-based violence in the state. And lastly, a non-governmental organization, Dadi Adare Foundation, has supported the less privileged patients for their medical bills at the General Hospital in Kware, the local government area of the state. And that wraps up the news update for today. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the rest of the team, I am once again Rahma Haruna Berniwa, and as always, thanks for letting us be a part of your day.
Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa tana nan tana shiri domin farfaɗo da kamfanin Sokoto Furniture domin ƙarin samar da kuɗaɗen shiga ga jihar Sokoto. Fiye da 'yan jarida 30 ne ake sa ran ƙungiyar nan da ke fafutuka kan sha'ani na jinsi, wato Gender Educators Initiative, za ta horar kan abin da shafi cin zarafin jinsi a jihar nan. Gidauniyar Daɗe Adare Foundation ta bayar da tallafin wato kuɗin magani ga marasa lafiya marasa ƙarfi da ke ansar magani a asibitin garin Kware da ke ƙaramar hukumar mulkin Kware a jihar Sokoto. Masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Litinin 27 ga watan Oktoban 2025, daidai da 5 ga watan Jumada Ula na shekarar Musulunci ta 1447 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa ta soma shirye-shirye na ganin ta farfaɗo da kamfanin Sokoto Furniture Factory domin ƙarin samar da kuɗaɗen shiga, kamfanin da a iya cewa aka banzatar kuma daina aiki a tsawon lokaci. Mai bawa gwamnan jihar shawara kan cigaban masana'antu, Abubakar Buda Amanawa, shine da ya sanar da hakan lokacin da ke zanta da gidan talabijin na Alu TV. Ibrahim Ahmad Aikin Allah na da cigaban rahoton.
An dai kafa kamfanin ƙera kujeru da gadaje da ake kira Sokoto Furniture Factory a shekara ta 1973, kuma yana daga cikin kamfanonin farko da aka kafa a jihar Sokoto, da jihar ta Sokoto ke da kaso mafi yawa tare da jihar Kebbi da Zamfara na yanzu, da kuma wasu ɗaiɗaikun mutane da suka zuba jari.
Lokacin da aka kafa shi, gaskiya yana samar da ayyukan yi ƙwarai ga matasa, domin lokacin yana da ƙarfin ɗaukar matasa masu aiki wadda ya sun kai mutum 10,000.
Kamfanin na da tarihin ƙera kayayyaki na alfarma domin ofisoshin gwamnati, ciki har da gidan gwamnati da kuma gidajen mutane a cikin gida da kuma ƙasashen waje. Kayayyakin da yake samarwa sun kasance sanannu saboda ingancinsu da kuma bin ƙa'idodi wurin ƙera su. Yayin da yake zanta da gidan talabijin na Alu TV, mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan ci gaban masana'antu, Honorable Abubakar Buda Amanawa, ya bayyana cewa an riga da an yi dukkanin shirye-shiryen da suka dace domin farfaɗo da kamfanin domin haɓaka tattalin arzikin jihar Sokoto.
Aga kafa wannan ma'aikata da an kai, shi ya nuna, shi ya tabbata ma kowa cewa an tashi, kuma mai girma gwamna shirye yake na ganin cewa ya haɓaka wannan kamfanin.
Muƙaddashin babban manajan kamfanin, Abubakar S. Ya'u, ya ce farfaɗo da wannan masana'anta tabbas zai rage matsalar rashin aikin yi a cikin jihar.
To, Sokoto Furniture tsohon kamfani ne, don dai an buɗe shi tun wajen 1973. To, a ƙarƙashin wani Lebanese Balarabe za a ce, shi ya buɗe wurin. To, da kuma ita tsohon gwamnati ta Sokoto, Sokoto, Kebbi da Zamfara. Sannan da wasu wanda suka babba da nasu shiya, aka harhaɗa da aka abun gan kamfani ɗin. 40% yake da na shiya daga kamfani, shi ya gina shi. To, yanzu Kebbi tana da shiya wajen 14% take da. Sannan Zamfara tana da wajen 11 point. Sannan akwai individuals wanda suke da nasu shiya su daban-daban. Sannan kuma ka san mu da duk yawanci abun da ake saye gare mu na gwamnati ke sayen shi. Mun ka zo duk yawanci abun kaga yanzu da yake competition din kamar yadda na ce yayi yawa, duk za a sayi wasu abubuwa ba ma nan wurin mu ake zuwa ana saye ba. Wa muna roƙon gwamnati ta wayoyo mu, ta taimake mu bisa ga halin da muke ciki. Wuri kaga kuma daga yadda kamfani yake, muna so a taimaka a farfaɗo da kamfani.
Haka zalika, Injiniya Musa Muhammad Mabera ya bayyana kamfanin na Sokoto Furniture Factory a matsayin uwa ga dukkanin masana'antar kafintanci a jihar Sokoto. Yana mai cewa kamfanin ya horar da kusan kashi 90 na ƙwararrun masu ƙera kayan ɗaki a arewa maso yamma, ba ma a jihar Sokoto kawai ba.
Irin matakai waɗanda sun ka dace, sun ka kamata a ɗauka, Sokoto State Government da yake zance na gaskiya mun ga lalle lalle tana da waɓasa na ci gaban Sokoto, don waɗansu da yawa ba su fahimci irin tunanin mai girma gwamna ba. Duk wanda ya tsaya ya nazarci manuhohin shi, shina da kyawawan manuhohi na ci gaba game da Sokoto.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To nan kuma a ɗaya daga cikin ƙoƙarin da take na ganin ta kawo ƙarshen cin zarafin mata da ake wasu lokuta a jihar nan ta Sokoto, ƙungiyar nan da ke fafutuka kan abin da ya shafi jinsi ta Gender wato Educators Initiative a Turanci, ta bayyana shirinta na horar da mata 'yan jarida sama 30 a jihar nan ta Sokoto akan abin da ya shafi cin zarafin na jinsi. Shugabar ƙungiyar, Shafa'atu Suleiman, ita ce dai ta sanar da hakan lokacin da ta ziyarci ƙungiyar mata 'yan jarida ta jihar Sokoto domin neman goyon bayan su a wannan shirin da suke gab da ɗabbakarwa. Ga ci gaban rahoton. A lokacin ziyarar dai, shugaban ƙungiyar ta Gender Educators, Shafa'atu Suleiman, ta bayyana cewa taron mai zuwa na horaswa dai na da manufa ne domin ilmantar da manema labarai, musamman mata, kan hanyoyin da za su bi domin yin rahotanni, fafutuka da ma faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi cin zarafi na jinsi. Da ta bayyana cewa ziyarar tasu ga ƙungiyar mata 'yan jarida na da manufa ne domin tattaunawa da ma sanar da su shirin da suke da na horar da mata 'yan jaridar.
Mun zo NAWOJ ne domin mu kawo musu ziyara a matsayinsu na uwa na mata 'yan jarida da ke jihar Sokoto, sannan kuma mu faɗa musu game da taro wanda muke shirin yi na mata 'yan jarida a jihar Sokoto.
Da take mai da jawabi, mataimakiyar shugabar ƙungiyar 'yan jarida mata ta ƙasa yanki na Arabi Muhammad Gwadabawa ta ba wa ƙungiyar tabbacin samun goyon baya 100% domin samun nasarar shirin nasu.
Tun daga wuraren ayyukanmu ya kamata a ce muna samun wannan dama ta zuwa training. Da na san a wuraren ayyukanmu at the state level ana tura mu FRCN, Radio Nigeria Kaduna, TV College, wato School of Journalism, amma gaskiya ba mu samu ba. Don haka yanzu muna miƙa kyakkyawar godiya da addu'a zuwa ga wannan ƙungiya, wato Gender Educators.
Taron horaswan dai da ake shirin gudanarwa dai na da manufa ne na haɗa kan kusan 'yan jarida mata Domin horar da su akan abin da shafi cin zarafi na jinsi. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. Ɗaruruwan marasa lafiya ake sa ran za su amfana da shirin tallafin kiwon lafiya da ma kula da lafiyar haƙoransu da yanzu haka ke gudana a makarantar firamaren Magajin Rafi da ke unguwar Tudun Wada a nan birnin Sokoto. Wannan dai shirin wato na zuwa ne a ƙarƙashin kulawar ƙungiyar masana da kuma abin da shafi lafiyar baki da haƙora ta ƙasa reshen jihar ta Sokoto da ta gudanar a wannan unguwar. Ibrahim Ahmad Aikin Allah ya sake dawowa da wani rahoton.
Ɗaruruwan marasa lafiya dai ne daga lungu da saƙo na unguwar Tudun Wada A da maƙwabta suka amfana da kula da shirin lafiyar baki kyauta da ya haɗa da maganin haƙora da sauran cututtuka. Baya ga yin gwaje-gwaje da ba da magani kyauta, an rarraba magunguna domin tabbatar da jin daɗin marasa lafiya, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manufofin shirin. An shirya wannan aiki ne a wani ɓangare na girmamawa ga uwar gidan gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmed Aliyu Sokoto. A lokacin da yake jawabi a madadin mazauna yankin, Sama'ila Abubakar ya bayyana wannan aiki a matsayin wanda ya dace da lokaci.
Hakikanin gaskiya, mun ji daɗi sosai da aka zo wannan wuri aka yi wannan abun alkhairi, kuma kamar yadda ka gani, yadda aka tsara abun, tsari ne mai kyau sosai. Ga kayan ayyuka bisa ƙa'ida, ga professional sun zo suna abubuwan da ya kamata. So ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, kuma irin wannan abubuwa dama su ne muke nema.
Shugaban ƙungiyar, Bello Shehu Abdullahi, tare da sakataren sa Mubarak Sadiq Mana sun bayyana manufar da ta sa aka shirya wannan shiri.
Dama shi wannan dental outreach baki ana iya environment da is gaba ɗaya abinda ke kawo matsaloli ga baki, awareness.
Lokaci bayan lokaci mukan zaɓi wata shiya ko unguwa ko gari mu je mu shirya ayyukan gyaran haƙora kyauta ga al'umma, musamman marasa ƙarfi, domin taimaka musu da kuma bunƙasa aikin lahiya a jihar Sokoto.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To masu kallo, kada ku sha'afa, labarai da rahotannin na zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Alu TV mai yaɗa shirye-shiryensa a Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman a YouTube muna Alu TV, sai kuma Facebook Alu TV News. Kazalika za ku iya sauke manhajar mu a kowane lokaci kuke buƙata domin kallon labaranmu, to idan kuka rubuta Alu TV a Play Store a kowane lokaci kuke buƙata. To ɗaya daga cikin ƙoƙarin da take na ganin ta biya kuɗaɗen magani da kuma sauran buƙatun yau da kullum ga marasa lafiya, gidauniyar Daɗe Adare Foundation ta kai ziyara a asibitin ƙwararru, wato babbar asibitin ƙaramar mulkin Kware, domin duba halin da marasa lafiya suke ciki a wannan asibitin. Gidauniyar dai ta bayyana cewa irin wannan ziyaran na daga cikin abubuwan da take sa ran kaiwa a wasu asibitoci da ke dokacin ƙananan mulki 23 da ke nan Sokoto. Wakiliyarmu Amina Hassan Gumi na ɗauke da ƙarshen labarin.
Tawagar gidauniyar ƙarƙashin jagorancin Nuruddin Aliyu Sodangi ta ziyarci sassa daban-daban na asibiti, ciki har da ɗakin haihuwa, sashen maza da na mata, inda suka yi addu'ar neman rahamar Allah da fatan samun waraka cikin gaggawa ga marasa lafiya. Aliyu Sodangi ya bayyana cewa manufofin gidauniyar sun ta'allaka ne kan taimakawa marasa galihu a cikin al'umma, tare da goyon bayan Kwamishinan Harkokin Ƙananan Hukumomi da Masarautu, Alhaji Ibrahim Daɗe Adare.
Mun samu zuwa asibitin noma, mun samu zuwa specialist hospital. Yau gashi Allah cikin ikonsa da yardarsa ya ba mu dama mun zo General Hospital Kware, kuma insha Allahu za mu je gaba.
A cikin jawabinsa, Hassan Shettima ya yaba wa gwamnatin jihar Sokoto bisa ƙoƙarin da take yi, tare da kira ga masu hannu da shuni da su kwaikwayi irin wannan aiki na alkhairi ta hanyar tallafawa masu buƙata. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun nuna godiyarsu bisa wannan alheri na gidauniyar, tare da yi wa gwamnati mai ci a yanzu addu'ar samun nasara, inda suka bayyana ta a matsayin gwamnati mai kula da talakawa.
An zo an ziyarta kuma an bamu kyauta, mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
A nan kuma, yayin da aka shiga watan kula da sha'anin wayar da kan al'umma kan wato kansan mai wato mama, ƙungiyar matan sojojin sama da ke a jihar nan ta Sokoto ta bayyana ɗaukar matakai na ganin ta wayar da kan al'umma domin ɗaukar matakai na ganin sun kare kansu daga kamuwa da cutar kansar mama da ma dangoginsa. Wannan na zuwa ne dai yayin wani gangami da ƙungiyar ta gudanar albarkacin wato wannan wayarwar da ake yi na wannan watan. Ibrahim Wada na da ƙarshen rahoton.
An gudanar da taron ne a yankin Mana, inda matan sojojin sama da al'ummar yankin suka halarta. Manufar tafiyar ita ce faɗakar da mata game da hatsarin cutar kansar mama, muhimmancin gano ta da wuri da kuma hanyoyin da za a bi domin kare kai daga kamuwa da cutar. Shugaban sojojin sama na jihar Sokoto, Group Captain Harry Nanle Gumut, ya bayyana muhimmancin irin wannan wayar da kai, yana mai jaddada cewa gano cutar da wuri yana iya ceton rayuka. Masana lafiya sun gudanar da makala da bayanai kan alamomin cutar da hanyoyin kariya, tare da kira ga mata da su riƙa zuwa gwajin lafiya akai-akai da kuma kiyaye lafiya ta hanyar cin abinci mai kyau.
Kamar akwai wani ɗan kumburi a cikin nono. To bayan ɗan ɗaya haka, akwai position da ake wanda za kana kwance a ƙasa. To kamar if kana so ka duba nonon da ke dama, za ka sa pillow a kafadanka na hagu, ko ba haka ba? In ka sa pillow a kafada na hagu, za ka yi amfani da wannan hannun hagu kina taɓa nono.
An kammala tafiyar cikin farin ciki da fatan alheri, inda mahalarta suka yi alkawarin yaɗa saƙo cewa gano cutar da wuri yana ceto rayuka. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Wada, labarun Alu TV.
Tun gaida Malam Ibrahim, wanda kuma da rahoton naka ne labaran na wannan lokacin suka kammala. Sai dai kafin mai salama, ga muhimmai daga kanun su. Tun da farko mun labarta muku cewa gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana shirinta na farfaɗo da kamfanin Sokoto Furniture a ɗaya daga cikin matakan ganin an samar da ƙarin kuɗaɗen shiga ga jiha. Haka ma kun ji cewa ƙungiyar Gender Educators Initiative a jihar ta Sokoto ta bayyana shirin horar da mata 'yan jarida kan sha'ani na cin zarafin jinsi. Da ƙarshe ma kun ji cewa wata gidauniya mai zaman kanta ta Daɗe a Yara Foundation ta tallafa wa wato marasa ƙarfi ta hanyar biya musu kuɗaɗen maganuka a babbar asibitin Kware da ke ƙaramar mulkin Kware. Masu kallo, a madadin editan labaran Bashar Abubakar da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar su, Aminu Alustin Amana sunana da na fassara na karanto ke fatar mu kasance lafiya.
Standards to combat money laundering, terrorist financing, and the proliferation of weapons of mass destruction. Countries are added to the grey list when identified as having weaknesses in their anti-money laundering and counter-terrorist financing frameworks. Nigeria was placed on the FATF grey list on February 24, 2023, following a mutual evaluation and revealed deficiencies in areas such as transparency of beneficial ownership, oversight of non-financial sectors like real estate and legal services, and the effectiveness of law enforcement In prosecuting money laundering and terrorist financing cases. The current administration committed to an action plan to address these issues, leading to Nigeria's removal from the list on October 24, 2025.
A record of 4 countries have been removed from the grey list. The countries are Burkina Faso, Mozambique, Nigeria, and South Africa. Some of the actions taken by these jurisdictions include: Nigeria now has a stronger interagency coordination. Mozambique has improved financial intelligence sharing. And Burkina Faso has enhanced financial oversight of financial institutions and gatekeepers.
The Global Watchdog Agency noted that Nigeria demonstrated significant progress through reforms, including enhanced interagency coordination and improved financial intelligence sharing.
These transformations will help better protect communities that are harmed by crime and corruption, those living in fear of terrorist attacks, families with life savings drained by fraud and cybercrime.
The country's Economic and Financial Crimes Commission, EFCC, has recovered more than 566.3 billion naira illicit funds and more than 1,500 properties acquired through fraudulent means in the last 2 years in the country. Nigeria's exit from the grey list after approximately 2 years and 8 months is expected to boost investor confidence and facilitate smoother cross-border financial transactions. Musa Baba Aliyu, NTA News.
Thank you, Musa. The federal government is assuring Nigerians in the diaspora of more robust and coordinated engagement, which will ensure easier and faster access to consular services from Nigerian missions abroad. This assurance was given at the Nigerian Stakeholders Engagement on Diaspora Governance, convened by the House of Representatives Committee on Diaspora. National Assembly correspondent Mitaire Ikpen reports.
Diaspora remittances to Nigeria in 2024 are said to be in excess of $20 billion, constituting a crucial source of foreign exchange for the country. The federal government is working hard to eliminate bottlenecks that frustrate Nigerians abroad by